Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin bidiyon namu ne za mu yi bayani akan yadda za ka saka two factor authentication akan Facebook naka saboda ka kula da kada a yi hacking naka. Na tabbata mutane da yawa suna complain an yi hacking nasu, wani yana login na Facebook nasu, wanda na yi bidiyo akan wani abu makamanci haka, yadda zaka gane idan ana login, yadda kuma zaka cire wanda yake login naka, zaka samu bidiyon wani guri a saman nan. Sannan kuma wannan bidiyo zan yi bayani akan idan kana tunanin wani yana so ya bibiye ka ko wani abu, yadda za ka yi ka saka two step verification akan Facebook naka. Yana da muhimmanci sosai akan kowane application ko kuma kowane social media da kake aiki da shi, daga abin da ya shafi kan email naka, abin da ya shafi Facebook naka, WhatsApp, Twitter da sauran duk wani social media, Instagram da sauransu da kake yi, ka saka ma kowane two step verification, sabili da idan wani ya zo ya gwada ya login, ko da yana da password naka, dole sai ya kasance wayarsa tana hannunka, domin sai ya yi an tura mai verification code ta wayar kannan, sannan kuma ya sa mai login. Ba tare da bata muku lokaci ba, za mu je kai sai cikin bidiyon namu, amma yana roƙonka, idan har baka danna mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, kai kuma liking. Kada ka manta, sharing yana da matuƙar amfani a gurin mu, sannan kuma yana da matuƙar amfani a gurin yan uwa da abokan arziki wayanda su ma za su samu karuwa a cikin wannan bidiyo. Ba tare da bata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu.
So yan uwa, yanda za ka yi wannan aiki shi ya fi komai sauƙi. Abin da za ka yi da fari shine kai tsaye ka je cikin Facebook naka daga kan wayarka, kowace irin waya ce, idan dai Android ne ko kuma ba Android ba, ko iPhone ne, in dai kana aiki da Facebook ne, abin da za ka yi kai tsaye ka je cikin Facebook naka kamar haka. So Facebook naka zai loading ya kawo wani maybe shafi kamar haka. Nan ne home page naka. So abin da za ka yi na farko shine daga nan gefen, gashi nan, za ka ga wani guri kamar da hoto. So daga ka taba kai zai yi loading, sannan zai ɗauko maka inda zai kai ka ka je ka ga settings naka da sauransu. So yanzu na yi connecting zuwa internet. So abu na gaba shine sai in koma. So yanzu daga nan idan na yi refreshing, za ka ga ina kan internet. So internet na yana rikici, har yanzu bai connecting ba. So abin da za ka yi, gashi nan connected. So bayan ka yi connecting da internet naka, abin da za ka yi na fari shine ka zo kai sai nan, gashi inda aka yi wata alama ta hoto, sai ka taba kai. So in ka dan danna haka, zai kawo ka wani shafi kamar wannan. Gashi nan, a nan ne inda za ka samu ga settings naka da komai naka. So kai sai abun da za ka yi a nan shine sai ka zo settings naka. Daga ka zo settings naka, wani abu kamar guri kamar wannan, so za ka ga a inda kamar mun taɓa shiga nan mun yi wani bidiyo a kai. So abun da za ka yi a nan, ga wannan gurin security and login, security and login. So gurin za ka zo ka taɓa. So da ka taɓa security and login, ka tashi kai sai ka shiga security and login, wani guri kamar haka. So inda za ka zo nan gaba, gashi za ka ga inda aka rubuta two factor authentication, sai ka taɓa akan shi. So da yanzu ni nawa two factor authentication na a buɗe yake. So idan ba don da a kulle yake, za ka samu akwai wannan gurin nan zai ce maka off, on ne ba off ba. So kuma yanzu in ka duba nan, gashi akwai number wayata wanda gashi nan da shi zan na iya login na Facebook na da sauransu. So sannan kuma zaka iya adding na two step verification naka kamar nawa, zaka iya saka number ko zaka iya aiki da recovery code, ka yi saving nasu a wani guri, ka rubuta su, wanda daga ka tashi login na Facebook naka zaka yi aiki da recovery code na. Zaka iya kuma adding na backup wanda zaka sa authenticator app akan abun nan naka, wanda ko da yaushe idan har wayarka na kusa da kai, kawai zaka yi aiki da shi a karanta muku wasu lambobi, ka saka Facebook naka ta wuce. Ko kuma zaka iya amfani da physical, use a physical key security to help protect your Facebook account from unauthorized, you won't need to enter a code. Za ka yi aiki da security key, wanda shi ma wayansu keys ne za a baka, wanda idan ka tashi login nasu za ka tashi ka amfani da su kai login ne a duk lokacin da kake buƙata, kuma za su na canjuwa kamar dai na kan authenticator app. So wannan shine za inda za ka saka two step verification. Idan babu, za ka samu nan gurin, idan naka a kashe take, za ka danna on. So a duk lokacin da ka zo login na Facebook naka, za ka yi adding na number waya. Duk lokacin da ka zo adding na login na Facebook naka a wani guri, za a tura maka, bayan ka sa password naka, za a tura maka message zuwa kan nan can number wayar da ka saka. Idan har wannan number waya baya kusa, to magana ta gaskiya shine ba za a iya login na Facebook naka ba, ko ma wane ne. So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da za mu na kawo muku akan yadda za ku kula da Facebook naku domin kada a yi hacking naku. Idan har ka saka wayannan steps ɗin akan wayarka kuma ba wanda ya ɗauki wayarka, zai yi wuya ya yi login na Facebook naka. Sannan kuma idan kana buƙata, za ka iya adding na recovery code, za ka iya adding kuma na shi wannan number waya, ko kuma ma ka sa authenticator app. So duka wannan yana da amfani sosai, ya kamata kuma kowa ya yi shi. Ba da ɓata muku lokaci ba, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.